Yanzu kuma sai zangon shakatawar Taskar VOA, wato Casu. Mutane sun yi dafifi a cibiyar adana tarihi na Amurka yayin da ta yi taro na musamman don karrama nasarorin Afirka.
Mutane sun yi dafifi a cibiyar adana tarihi ta Amurka domin halartar wani taro na musamman don karrama nasarorin Afirka a wani taro da cibiyar ta shirya.
Wannan haɗin gwiwa ne kuma buɗewa Amurka ƙofarmu na iya baiwa 'yan Afirka damar ci gaba ta hanyar neman ilimi da kuma damar samun ayyuka. Hakanan ma, Amurka tana iya fahimtar Afirka ta wannan hanyar.
'Yan Afirka 16,000 ne suka samu tallafin kuɗin scholarship da kuma damarmakin ƙaro ilimi tun da aka kafa cibiyar a shekarar 1953. Cibiyar ta kuma samar da horaswa da damarmakin cuɗanya da juna da zummar ƙulla zumunci tsakanin 'yan Afirka da kuma Amurkawa da nufin kawar da bambancin al'adu.
Gani nake na samu babbar dama domin duk da cewa a Amurka aka haife ni, iyayena 'yan asalin ƙasar Ghana ne, kuma ina da kusanci da nahiyar. Ina cin abincinsu kuma na iya yaren. Ina yawan zuwa Ghana. Saboda haka nake so in tabbatar da cewa na wakilci nahiyar da kyau ta inda waɗanda suka ziyarci Amurka ko kuma Afirka a karon farko ba za su fuskanci matsalar fahimtar yadda al'amura suke ba.
Ann Theresia Ndok Jata, wacce ita ma ta halarci taron kuma wacce ta samu kyautar girmamawa ta cibiyar, ta ce taruka irin waɗannan suna ɗinke bambance-bambance tsakanin ƙasashe da suke da wata alaƙa da kuma tarihi mara daɗi. Ndok Jata ta ce musayar ɗalibai a ɓangaren ilimi wata hanya ce da za a iya haɓaka dangantakar makarantu a nahiyoyin biyu.
For Africans in general.
A tunanina wannan wani abu ne da dukkanin 'yan Afirka suke sha'awa, wato neman ilimi, kuma akwai buƙatar da ke akwai ga wasu makarantu a Afirka su yi koyi da yanayin koyarwar makarantu a nan. Baya ga baiwa 'yan uwanmu maza da mata damar zuwa Amurka neman ilimi, gani nake akwai buƙatar ƙulla dangantaka tsakanin makarantu a ƙasashen biyu.
Crystal Jackson, ba Amurkiya 'yar asalin Afirka wacce ta halarci taron, ta ce shirin na bana yana da muhimmanci sosai duba ga yadda aka gudanar da shi a daidai lokacin da ake bukin tunawa da lokacin da bayin farko suka shigo Amurka bayan an tilasta musu barin ƙasarsu ta haihuwa da suka saba da ita.
Idan ka yi tunani, wannan shekarar shine shekaru na 400 da bayin Afirka na farko suka taka kafa a Amurka. A ganina wannan babbar dama ce a gare mu mu nuna murnarmu da irin gudunmawar da nahiyar ta ba da. Kuma hanya ɗaya tilo ta inda za a yi hakan shine kada mu manta da tushenmu. Saboda haka ina matuƙar farin cikin tunawa da tushena ta hulɗa da al'ummar Amurkawa 'yan asalin Afirka da kuma 'yan Afirka daga nahiyar.
A matsayinta na mai tallata kayan ƙawa kuma 'yar Afirka ta farko da ta fara lashe gasar sarauniyar duniya, Lallai Lopez tana tallafawa ƙungiyoyin aikin sa kai masu wayar da kan jama'a game da cuta mai karya garkuwan jiki da kuma ilimi a ƙasarta ta haihuwa. Ta ce kamata ya yi duk waɗanda suke da ƙwarewa mazauna ƙasashen waje su dawo gida su taimaka.
So this is something that's something very empowering that they do.
Wannan wani abu ne mai ƙarfafa gwiwa da suka yi mana 'yan Afirka a Amurka, kuma za mu iya kwatantawa duniya abin da 'yan Afirka za mu iya yi, da kuma abubuwan da muke buƙata wajen gina nahiyarmu. Cin ribar zama a ƙasashen Turai, inda muke zaune bai zama abin damuwa ba, ko a Amurka ko Turai. Na yi imanin cewa tunda muka iya barin Afirka har muka sami ilimi ingantacce da ayyuka masu kyau, za mu iya komawa gida mu gina nahiyarmu.
Abroad, it doesn't matter whether we are in America or in Europe.
Har yanzu kuna tare da shirin Taskar VOA. Duk da cewa mun ɗau harramar sallama da ku a cikin shirin namu na yau, kamun mu yi sallama ga wannan waƙar da Finito ya rera mai take Amarya, amma fa kar a rausaya da yawa.
Look my eyes, then we realize we are from the sky. You and I not together till death do us part, me and you. You are my dream come true. Ina murnan mene, ina murna Allah bani amarya, amarya. Ina murnan mene, ina murna Allah bani amarya, amarya. Ga ta kyakkyawa, ga ta da kirki, ga iya girki, ga ta.
Da za mu iya kawo muku kenan da wannan waƙa ta Finito Amarya, za mu yi sallama da ku a cikin shirin Taskar VOA na wannan makon. Sai kuma idan Allah ya kai mu makon gobe ku gamu da wani sabon shirin Taskar VOA. Idan kuma kuna da buƙatar sake kallon wannan shirin da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin ɗinku. Godiya ta musamman gare ku masu kallon mu da kuma dukkanin duk waɗanda suka taimaka wajen kawo muku wannan shiri. Sunana Aisha Mu'azu daga nan birnin Washington DC nake cewa huta lafiya. Kada a manta, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Mu jima da yawa.